Barkanku da zuwa wannan channel mai suna Limamin Tafiya. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Ciwon Rai, kashi na 13, wato kashi na ƙarshe. Ƙwarai haka suke, hatta irin masu yawan kokwanto, ki ga mutum ya yi alwala sau biyar kafin ya yi sallah ɗaya. Duk waɗannan al'amuran da na jero miki ana iya yin maganinsu idan aka bi wasu hanyoyi na musamman. Akwai ɓangare na biyu, wato psychotic disorder, irin waɗanda suka haɗa da manic depressive psychosis da kuma dementia praecox, cututtukan ƙwaƙwalwar da ake gani ba a warkewa, sai dai a samu sauƙi. Amma ɓangaren abin da ke addabar Nuraini ba shi da alaƙa da duk bayanan da na yi miki. Rashin lafiyarsa da aka fi sani da mantuwa zai iya warkewa a koda yaushe. Kamar yadda na sha faɗa miki, sunan yanayin retrograde amnesia. An ci sa'a ma ba anterograde amnesia ba ce, wacce mutum zai ke mantawa da duk wani abu da zai faru a gaba. Don haka ki kwantar da hankalinki, da ikon Allah Nuraini ya kusa warkewa. Nuraini ba mahaukaci ba ne. Falmata ta ji wani sanyi a ranta. Shin wannan ne dalilin da ya sa tun a asibiti kuka ajiye jami'an tsaro suke gadin Nuraini? Duk waɗannan mutanen da nake yawan gani da jami'an tsaron da kullum da nake gani a gidan nan, kun ajiye su ne don suke gadin Nuraini? Eh, to a gaskiya gara ku sallame su, don babu wani abu da za su iya yi wajen warkar da shi. Aƙalla za su iya kare shi, tunda akwai waɗanda ke barazana ga rayuwarsa. Wasu na barazana ga rayuwarsa? Alamun mamaki ya bayyana a fuskar likita Usman. Eh, su wane ne? Abin sirri ne, kuma ba shi da alaƙa da aikin likitanci. To amma tana ganin sun yi sabon da za ta iya bashi labari. A gurguje ta bashi labarin halin da Nuraini ya shiga, tun daga daren da ya fara dawo mata gida a firgice, har zuwa daren da aka bugo mata waya, aka sanar da ita labarin hatsarin da ya yi. Falmata ta kula da irin yadda ta ga likita Usman ya nutsu sosai lokacin da take bashi labarin. Yakan yi mata tambaya daga lokaci zuwa lokaci. Bayan da ta gama bashi labarin ne, ta ga ya yi shiru tsawon wasu tsirarin mintuna. Daga bisani ne ya yi zumbur ya miƙe tsaye. Ina so mu je asibiti, a sake ɗaukan hoton ƙwaƙwalwar Nuraini. Falmata ta yi mamakin alaƙar zaren wannan labarin da kuma abin da likitan ya faɗa. Ta bi umarnin likitan ba tare da ta yi masa tambaya ba. Kwanaki 7 a tsakani, likita Usman ne tare da Falmata zaune kan kujeru cikin falon gidan suna fuskantar juna. Akwai wani bayani da zan yi miki, mai yiwuwa ta girgiza tunaninki. Wanne bayani ne? Da farko kafin na yi miki bayani, ina so ki ƙara bani labarin yanayin da Nuraini ya shiga kafin ya haɗu da wannan matsalar. Kada ki ɓoye min komai, ki bani labarin cikakke. Da farko shiru Falmata ta yi tana tunanin shin likita zai iya yin maganin 'yan mafiya? Ta wacce hanya? Kamar yadda ya buƙata, cikakken labari ta bashi na dukkanin abin da ta iya tunawa, har irin yadda ta dinga zarginsa da farko, da yadda shi ma ya koma yana zarginta daga ƙarshe. Shiru ne ya biyo baya. Akwai wata cuta mai kama da hauka da ake kira da suna schizophrenia, tamkar wata girgizar ƙasa ce da ke faruwa a wani ɓangare na ƙwaƙwalwa. Ana tunanin wani likitan ƙasar Jamus ne ya fara gano ita wannan cuta. Sunan mutumin Emil Kraepelin. Ya yi amfani da kalmar dementia praecox a kan alamun da ke danganta mutum da wannan cutar da ake cewa schizophrenia. Amma akwai wani likitan masu rangwamen hankali ɗan ƙasar Swiss mai suna Eugen Bleuler, wanda ya yi ƙoƙarin fassara wannan kalma ta schizophrenia a shekarar 1911, a inda ya ce wannan kalma an samo ta ne daga harshen Girkawa. Schizo na nufin taɓarɓarewa, pin na nufin zuciya ko ƙwaƙwalwa. Ma'anar kalmar a dunƙule na nufin taɓarɓarewar tunani. Daga bisani an yi ƙoƙarin fassara ita wannan kalma ta schizophrenia da jerin wasu kalmomi guda biyar. Kalmomin su ne disorganized, paranoid, catatonic, residual, undifferentiated. Ita wannan matsalar tana shafan mutum ɗaya a duk cikin mutane 100. Akwai wasu alamu da ke bayyana idan mutum ya haɗu da wannan matsalar. Daga cikin alamun akwai delusions. Wannan wani tunani ne da ke fara shiga zuciyar mutum. Mutum kan fara zargi mara tushe, yakan yi tsammanin cewa gungun wasu mutane na ƙoƙarin hallaka shi. Yakan zargi jama'a da karanta abin da ke ɓoye a zuciyarsa. Daga nan sai ya soma ƙin yarda da kowa, har ya shiga ɓuya, saboda a tsammaninsa kowa so yake ya cutar da shi, ko da kuwa a ce masoyansa ne. Kin ga wannan yanayin ya yi kama da kwatankwacin yanayin da Nuraini ya shiga tun a farko. Haka ne? Ƙwarai kuwa, Falmata ta bashi amsa cikin mamaki. Sai kuma alamu na biyu da ake kira hallucinations. Mutum kan fara muryoyi iri daban-daban a ƙwaƙwalwarsa. Zai fara gane-gane, yake ganin abubuwan da a zahiri babu su.
Yake ganin abubuwan da sauran mutane ba sa gani. Wani sa'in ma zai ke jin sanyi a lokacin da sauran jama'a ke jin zafi, ko kuma yake jin zafi a lokacin sanyi. Zai ke tsorata a yayin da babu wani abin tsoro. Irin dai yanayin da Nuraini ya sha komawa gida a ciki. Sannan akwai bizarre behavior, mutum yake yin wasu irin maganganu marasa ma'ana. Likita, dakata. Na dakata. Idan na fahimce ka, kana so ka ce babu wasu mutane da ke barazana ga rayuwar Nuraini? Idan akwai, ina suke, kin taɓa ganin su? A bayanan da kika yi min da kuma nazari na musamman da muka yi a hoton ƙwaƙwalwar Nuraini da aka sake ɗauka, mun gano alamun kamuwa da wannan cutar. Likita, kana nufin? Kasa ƙarasa tambayar ta yi, sakamakon yadda al'amarin ke neman rikita mata tunani. Amma lokacin da Nuraini ya bugo min waya ya ce ya ɗauke Naufaliya mu bar gidan, na ji an soma ƙwanƙwasa ƙofar gidan. Kuma bayan nan na kula akwai lokacin da mota ke yawan bi na, har akwai lokacin da motar ta yi barazanar kaɗe ni. Me za ka iya cewa game da waɗannan? Tunda ba Nuraini ne ya bani labari ba. Likita Usman ya yi murmushi. Babu abin da tsammani da zato ba za su iya haifar miki ba. Kusan kowa na iya tsintar kansa a yanayin da kika shiga. Daga lokacin da kika ƙudurce wani abu a ranki, to za ki iya ganin abin ko babu shi a zahiri. A likitance akwai wani yanayi da ake kira pseudocyesis. Idan mace na cikin wannan yanayin, kowa kan yi tsammanin cewa tana ɗauke da juna biyu, har ita kanta, domin duk wasu alamu na macen da ta ɗauki ciki kan bayyana a tare da ita. Tun daga kan kasala da rashin kuzari, al'adar ta kan tsaya, cikinta kan soma tasowa, nononta kan ƙara girma. Amma kin san cewa idan aka gwada jininta ko kuma aka ɗauki hoton cikin ba za a ga komai ba? Saboda me? Saboda a zahiri ba cikin ne da ita ba, kawai ta shiga wannan yanayin ne saboda matuƙar son haihuwa da take yi. Za ta iya yiwuwa ke ma tsabagin yarda da abin da Nuraini ya faɗa miki zai iya sa ki ji an ƙwanƙwasa, ko da kuwa a zahiri babu wanda ya taɓa ƙofa. Zai iya sa ki zargin cewa wasu na biye da ke, ko da babu wani mai binki. Ƙoƙarin kaɗan da aka yi a mota fa, wannan ai ba baƙon abu bane a garin nan. Yadda ake da mahaukatan matuƙa, mai yiwuwa sitiyari ne ya ƙwace masa. Ganin bai kaɗe ki ba, ya sa ya yi tafiyarsa. To waya da aka kira shi tsakar dare fa, wataƙila wani ne ya ɓatan hanya, wrong number. Kuma a wrong number amma aka kira shi ya fita? Ke kin ji a wayar an ce ya fita? Bata ce komai ba. Kawai dai an kira wayarsa, ya ɗaga, ya yi shiru, sannan ya ce miki zai fita. Haka ne? Falmata ta yi shiru ta kasa cewa komai, tana faman juya al'amarin a ranta. Bayan da ta jagoron numfashi ne ta ce, to me ke jawo ita wannan cuta? Wasu gadon cutar suke yi, amma dai takamaimai babu cikakken bayani na abin da ke jawo. To ta wacce hanya ake yin maganinta? Baya ga wannan cutar, akwai wasu matsaloli da ke shafar ƙwaƙwalwa masu wahalar sha'ani da suka haɗa da Alzheimer's disease, Parkinsonism, autism. Har yanzu ana ta bincike kan hanyoyin da za a bi don gano magungunansu. To shin Nuraini ya haɗu da matsalar schizophrenia? A'a, sai dai alamu ne suka bayyana, abin da ake cewa symptoms. Idan na fahimce ka, Nuraini matsaloli biyu ya haɗu da su. Eh, haka ne, yana fama da hallucinations da delusions, sai kuma ya haɗu da hatsarin da ya haddasa masa ciwon mantuwa ta amnesia. Akwai yiwuwar idan ƙwaƙwalwarsa ta dawo daidai ya iya warkewa daga waɗancan matsalolin na farko. Akwai tabbas? Likita Usman ya ɗan yi shiru kafin ya jijjiga kai. Kin san aikin likitanci ba kamar sayan moto ko waya ba ne, ba ma iya bayar da garanti. Wanne abinci ne wannan mai daɗi haka? A wani dare Nuraini ya tambayi Falmata a yayin da ta zuba masa abinci yake ci. Abincin bare-bari ne. Abincin bare-bari? Eh, sunan abincin burabusko. Ka tuna da kusan kullum sai na dafa maka? Dakatawa ya yi da taunar abincin da yake yi, sakamakon wasu muryoyi da suka soma musayar hira a wani sashi na ƙwaƙwalwarsa. Abincin bare-bari ya fi kowanne irin abinci daɗi. Ko? Ƙwarai kuwa, lalle na iya girki, amma fa kada ki ce santi nake yi. To idan ba santi kake yi ba, me kake yi? Ya ka daina cin abincin? Bai ce komai ba. Bar na zo mu ci tare. Zama ta yi a gabansa ta sa hannu a cikin kwanon. Hakan da ta yi ne ya sa wasu muryoyin ci gaba da yin kutse cikin kwanyarsa. Idan ni kaɗai nake cin abinci, sam bana ƙoshi. A lokuta da dama, sam bana iya cin abinci a wani wajen. Saboda me? Girkinki ya bambanta da na sauran mata, sai kuma babban dalili, saboda ina so mu zauna muke cin abincin tare da iyalina. Har yanzu muryoyi ne babu hotuna, sai dai wannan karon akwai duhu-duhun mutane a wani ɓangare na ƙwaƙwalwarsa. Ba wanda ya gane a cikin duhun mutanen, sai dai yana kyautata zaton da shi a ciki. A daren ne Nuraini ya farka a firgice, tare da yin wani firgitaccen ihu. Kasancewar Falmata na kwance kan wani ƙaramin gado da ke kusa da gadon da yake kai, ya sa ko ƙwaƙƙwaran motsi ya yi sai ta ji, balle kuma yanzu da ya ƙwalla ƙara. Bai taɓa ƙwalla ƙara ba sai yau.
Falmata na farkawa ta rungume Nuraini gami da soma karanta duk irin addu'o'in da ta faɗo bakinta, daga ciki kuwa har da addu'ar shiga da ta fita daga banɗaki. A sauran lokutan baya, yawanci idan ya farka a firgice, ko da ta yi ƙoƙarin rungume shi tare ta yake yi, amma ga mamakinta a yau sai ta ji shi ma ya ƙanƙame ta, kamar ƙaramin yaron da ya tsorata. Sun ɗan jima cikin wannan yanayin na musayar ɗumin jikin juna. Nuraini, ta kira sunansa cikin sassanyar murya. Na'am, yana mai in'ina, akwai alamun razana a muryarsa, tana iya jin sautin bugun zuciyarsa, duk gumi ya gama jiƙa masa jiki, wataƙila wani mugun mafarkin ya yi, ta raya a ranta, yunƙuri ta yi don ta ɗan ja da baya, amma sai ta ji ya ƙara ƙanƙame ta. Fitila zan kunna, ba na so ki tafi ki bar ni. Wannan maganar da ya faɗa ce ta sa Falmata yin tunanin ko ƙwaƙwalwarsa ta dawo daidai. Ni ma ba zan tafi na barka ba. Kin yi min alƙawari? Eh, na yi maka. Kin yi min alƙawari? Maimaita maganar ta yi a zuciyarta. Nuraini na ainihi ya saba faɗar wannan batun, ba Nuraini da ke cikin yanayin mantuwa ba. Hakan na nufin mijina ya warke? Ta tambayi kanta. Wani farin ciki mara misaltuwa ya soma ƙoƙarin lulluɓe ta, ƙara matse shi ta yi a jikinta, sannan a sa'i guda ƙwalla ta nemi cika mata ido, ƙwallar farin ciki, ƙwallar fatan Allah ya sa haƙarta ya kai ga cimma ruwa. Tana ƙaunar ɗumin jikinsa, tana son hucin numfashinsa da ke ɗumama wuyanta. Sun ɗan jima cikin wannan yanayin ba tare da sun sake cewa komai ba. Tana so ta ƙarasa wajen makunnar ƙwallon lantarkin ta kunna don ta ƙare wa mijin nata kallo, amma kuma ba ta so ta sake shi, har sai da ta ji jikinsa ya daina karkarwa, sannan ta ɓamɓare. Menene dalilinki na son rabuwa da ni? Ya za a yi na rabu da kai? Fitila nake son kunnawa. Saboda me? Saboda na kalli kyakkyawar fuskarka. Kin manta kamannina ne? Ya za a yi na manta da kamannin mijina? Ya yi tsaye sauraro na tsawon wasu sakanni, kamar ta zare masa laƙa. Yau da wuri ka kwanta? Baka sha maganinka ba, bar na je ya ɗauko maka. Shin dama ina da maganin da ya fi ki? Tabbas, wannan lafiyayyen Nuraini ne ke magana. Kin manta cewa soyayya ta fi haɓaka cikin duhu? Ya sha furta irin wannan maganar kafin ya haɗu da matsala. Ba na so ki bar ni ne kaɗai. Mu je mu kunna fitilar tare. Sakin juna suka yi, sai dai ya riƙe hannunta gamgam, kamar yana tsoron za ta gudu ta bar shi. Bakon al'amari, tare suka ƙarasa har kusa da ƙofar ɗakin, a inda makunnar take manne a jikin bango. Haske ne ya gauraye cikin ɗakin. Bayan da Falmata ta kunna fitilar, tsayawa suka yi suna duban juna, tamkar waɗanda ke mamakin kasancewarsu a ɗaki guda. Akwai gumi a fuskar Nuraini, akwai wani alamu da ke tsakanin fargaba da mamaki a fuskar Falmata. Yanzu ka tuna da ni? Daidai lokacin wasu al'amura suka soma faruwa a wani sashi na ƙwaƙwalwar Nuraini. Hotuna ne suka soma bujurowa ɓangaren majigi na ƙwaƙwalwarsa. A cikin hotunan ne kwatsam wani ƙauye ya bayyana. Wanne ƙauye ne wannan? Kamar wahayi sunan ƙauyen ya faɗo masa. Dawa. To me ya kai shi ƙauyen? Wani malami ya hango a gaban allo riƙe da alli. Ya gane malamin. Nuraini ne. To ai ni ne Nuraini. Ɗalibai ne suka ƙura masa ido suna kallon shi. A cikin ɗaliban ya ƙura wa wata ido. Wace ce? Ya kai shiru ne? Ka yi min magana mana. Ka ce ka tuna da ni, ko har ka ƙara mantawa da ni? Cikin sassanyar murya ta faɗi haka. Ya manta? A'a, bai manta ba, kuma ba zai taɓa mantawa ba. A can ƙauyen suka fara haɗuwa. Tabbas shi malami ne a ajin. Ajin suwa? Ajinsu. Ka yi alƙawarin cewa har abada ba za ka taɓa mantawa da ni ba. Ko har ka manta? Eh, ya manta, amma yanzu yana tunowa a hankali. Tabbas ya taɓa yin irin wannan alƙawarin tun a can ƙauye, cikin soro wani ƙaramin gida, a ƙarƙashin wata bishiya mai sanyin inuwa, a bakin wani kogi, a ƙofar aji, a cikin ofis ɗin malamai. Ka manta ni ce wacce ka bawa amanar zuciyarka? A hankali ya soma tunawa da irin yadda take tarairayarsa. Ka manta irin son da muke yi wa juna? Ya tuno, ƙwarai ya tuno da. Ka manta cewa ni matarka ce? Ka manta da cewa ni ce mai saka dariya? Daidai lokacin hawaye ya soma zubowa daga idanunta. Kansa ne ya soma ciwo. Hotunan da ƙwaƙwalwarsa ke nuna masa sun fara yin yawa. Ka manta irin yadda nake raka ka ƙofar gida idan zaka fita? Ka manta irin yadda nake tarbar ka idan ka dawo? Ka manta irin yadda nake zaunar da kai, na goge maka gumi, har na ɗebo maka ruwan sanyi? Ka manta irin yadda muke zama mu ci abinci tare? Ka manta irin yadda muke yin wanka tare? Ka manta irin yadda nake shafa maka mai bayan na goge maka jiki da tawul? Ka manta irin yadda kake biyo ni a guje har na ɓuyar maka? Ka manta da ciwon kan nasa ne ya ci gaba da ƙaruwa. Tun da ka manta da ni, ni ma zan yi ƙoƙari na ga na manta da kai. Juyawa ta yi ta nufi wajen gado, ta bar shi tsaye a wajen yana kallon ta. Only, ta tsaya turus, bayan da ta ji ya kira ta da sunan da ya jima bai kira ta da shi ba.
Sunan da dama shi ya raɗa mata, kuma shi kaɗai yake kiranta da shi. Ko shakka ba ta yi, wannan tsohon Nuraini ne, domin sabon Nuraini bai san da wannan sunan ba. A hankali ta juya, tana mai fuskantarsa. Hannayensa ya buɗe yayin da hawaye yake tunkuɗar juna daga idanunsa. A guje ta koma ta faɗa jikinsa. Rungume juna suka yi duk suna kuka. Walli, na'am, mine, ina ‘'yata Naufaliya, tana can ɗaki tana bacci, mu je na ganta, ka bari sai da safe, ba zan iya haƙura ba, saboda ina tsoron kada kafin safiya na sake mantawa da ita. Ba komai, ko ka manta zan tuna maka, na ƙi wayon. Falmata ce zaune ita kaɗai a falo, sanye cikin shuɗayen tufafi na riga da siket, kanta babu kallabi, yayin da take jiran dawowar Nuraini, zuciyarta cike da farin ciki mara misaltuwa, farin cikin warkewar da Nuraini ya yi, farin cikin dawowar ingantacciyar ƙauna da hamshakiyar soyayya da ke tsakaninta da mijinta, farin cikin irin yadda Nuraini ke nishaɗantar da ita fiye da yadda yake a da. Kusan ko da yaushe suna tare, idan suna wajen aiki kowa na rige-rigen jin muryar juna, tare da tura saƙonni ta hanyar wayar sadarwa. Duniya ta zama sabuwa, dokin juna kamar ango da amarya. Falmata ta tuna da al'amuran da suka yi ta faruwa ɗaya bayan ɗaya kamar jan carbi. Ta tuna da rayuwar mahaifiyarta Kulu, da irin matsin rayuwar da ta yi ta fuskanta. Ta tuna da mahaifinta wanda ya gudu ya bar su. Ta tuna da farkon haɗuwanta da Nuraini har zuwa yadda alaƙar soyayya ta kullu a tsakaninsu. Ta tuna da farkon aurensu har zuwa al'amuran da suka biyo baya. Ta tuna irin yadda da farko ta fara zargin Rahima da ƙoƙarin ƙwace mata miji, kafin daga bisani ta yi zargin 'yan ƙungiyar asiri. Ta tuna da ire-iren wahalhalun da ta yi ta fuskanta a ƙoƙarinta na ganin mijinta ya dawo daidai, kafin haƙar ta ya kai ga cimma ruwa. Sai dai har yanzu akwai tambayoyin da bata san amsoshinsu ba. Shin su wane ne kakanninta? Kuma menene dalilin da yasa suka jefar da 'yarsu Kulu, wato mahaifiyarta? Yanzu suna ina? Bata yi aune ba, sai ji ta idanunta sun cika da ƙwalla bayan da tunanin mahaifiyarta ya sake faɗo mata. Yau idan kika dawo daga makaranta, zan sanar da ke wani sirri. Ta tuna da abin da mahaifiyarta ta faɗa mata. To shin wanne irin sirri ne wannan? Bata san shi ba, kuma ba za ta taɓa iya canka ba. Wasu abubuwan ba a iya hasashen su daidai, haka wasu Allah ya ƙaddara musu rayuwa, su taso cikin wahala, su rayu cikin wahala kuma su mutu a haka, su mutu ba tare da sun samu amsar tambayar da suke nema ba, kamar dai yadda har mahaifiyarta ta rasu ba tare da ta san iyayenta ba. A matsayinta na 'yar jarida, tana sa ran mai yiwuwa wata rana ta samo amsoshin waɗannan tambayoyin da ma amsoshin waɗansu tambayoyin na daban. Sai dai ko ba komai a halin yanzu ta fahimci cewa ba kowace tambaya ce ake iya gano amsarta cikin sauƙi ba, kuma amsoshin wasu tambayoyin na wajen da ba a taɓa tsammani ba, kamar yadda amsar matsalar Nuraini ta zo mata a bazata. Sannan ta ƙara samun ilimi kan cewa matakin farko na samun waraka da kowace cuta bai wuce nuna matuƙar kulawa ga mara lafiyar ba ta hanyar soyayya. Falmata ta cire kai ta dubi agogon bango. Tun ɗazu Nuraini ya ɗauki Naufaliya suka tafi kanti. Ya dace a ce yanzu sun dawo. Falmata ta raya a ranta, ko dai sun biya wani wajen ne. Ta yanke shawarar ta tuntuɓe shi a waya. Mine, a ina kuka tsaya ne? Tun ɗazu muna cikin unguwa. Na manta inda gidan namu yake. Da ƙarfi ƙirjin Falmata ya buga sakamakon jin abin da Nuraini ya faɗa. Shin hakan na nufin ƙwaƙwalwarsa ta fara taɓarɓarewa? Zumbul ta miƙe tsaye. Don Allah kuna ina? Ta buƙata a tsorace. Nuraini ya ƙyalƙyale dariya kafin ya ce, Olli, kada ki damu. Ko da na manta da gida, ba zan taɓa mantawa da matata Falmata ba. Tammat bihamdillah. Duka-duka a nan na zo ƙarshe wajen karanto muku wannan littafi mai suna Ciwon Rai. Ina fata kun nishaɗantu, kun wa'azantu, kun kuma ilimantu da wannan littafi. Kuma ina fatan Allah ya sa kun ji daɗin wannan littafi, domin jin daɗinku shi ne jin daɗina. Da haka nake cewa da ku, mu kasance tare da ku a sabon littafinmu na gaba. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo. Ku dai kar ku gaza wajen yi mini subscribing da liking da comment da kuma share a group group naku, domin hakan yana matuƙar ƙara min ƙarfin gwiwa. Ina godiya sosai da sosai. Ko mu huta lafiya.